Labari da ɗumi-ɗuminsa, mai sauraro, daga bakin mai ita a fitaccen daraktan nan wadda aka fi sani da suna Aminu Saira, wadda yake ci gaba da haskaka muku wannan shirin fim mai suna Labarina a kowane sati a rana mai kamar ta yau Friday kenan a tasha mai suna Saira Movie ko kuma Arewa 24. A gasken bayani yana ci gaba da miko gaisuwa da kuma mika godiya a gare ku a yayin da a duk lokacin da ya sake wannan fim kuke bashi haɗin kai a social media gaba ɗaya. Duba da yadda ake kallon fim nan tare da subscriber a yadda ake ci gaba da danna masa, kamar yadda dai Aminu Saira ke kan bayyana kalan nashi ra'ayin da cewa a gaskiya akwai da yaushe ba shi da wani buri da wuce idan ya farantawa manema wannan shirin fim nan na Labarina, kamar yadda yake cewa kuma Allah ya faranta mana gaba ɗaya, ya haɗa mu kuma da soyayyen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wannan rana mai girma kamar ranar Friday kenan. Duba da yadda wannan fitaccen darakta yake kan ci gaba da kuma bayyanawa da cewa a yau dai za ku kalla yadda aka kaya a game da wannan fitattun jaruman gaba ɗaya. Hatan wasu jarumai kenan wadda aka fi sani da suna Mai Nasara tare da kuma amaryan tashi wadda aka fi sani da suna Maryam. Duba da cewa dai a yanzu dai da sake mata kishiya, kuma a gasken bayani dai Mai Nasara ba da son ransa ba. To mai sauraro, yanzu dai za mu ga dai ya za a kaya a daren yau in nan dai ƙarfe 8 na dare a yau Juma'a da a ci gaba da kallon wannan shirin fim ɗin ko a Arewa 24 ko kuma a YouTube channel mai suna Saira Movie. Don haka mai sauraro, don Allah nan za ku dakace mu inda wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka. Da mu so don Allah da kusa da muku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. Mun gode. Sai dai kuma masu sauraro, a gasken bayani an jima ba ɗauki wasu fina-finai wadda fim inda ya jima gaskiya yake trending a social media gaba ɗaya ba irin wannan fitaccen shirin fim mai suna Labarina, kamar yadda dai manema shirin fim Labarina kuke kan ba da haɗin kai. To duba da haka dai masu sauraro, a nan za ku dakace mu.